Masu kallo da sauraron gidan rediyo da talabijin na Masa, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na daren Juma'a a wannan rana tare da ni Safiyanu Haruna Kutama, wanda muna tare da Malam Awaisu Ashir Suleiman, malami a nan jihar Kano. A karmakallau, barka da shigowa cikin shirin namu na daren Juma'a.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah. Malam, yau mun ɗauko batu akan sallah, musamman sallar asuba, wacce a iya cewa tana ɗaya daga cikin salloli na farko-farko a wuni cikin kamsu salawati. A wannan lokaci da muke ciki, ya za a bayyana yanayin yadda al'umma suke gudanar da sallah ko kuma fitowa sallah, samun sallar asuba da kuma jam'i akan lokaci?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Sayyidina wa nabiyyana Muhammadin afdalus salati wa azkar taslim. Alhamdulillah, mun gode Allah da ya sanya mu musulmai ya kuma raya mu cikin musulunci da imani. Muna ƙara gode masa bisa wannan damammaki da yake ba mu muke samu a tattauna a faɗi wasu abubuwa. Allah ka amfanar da mu gabaki ɗaya.
Amin, amin.
Ita sallah ta asubahi za mu ga takhsisi ne ba'da ta'amim, tunda duk gaba ɗayan salloli suna da mahimmanci kuma wajibi ne musulmi ya ba da su. To amma a duk abu sai ka ga an keɓance wani kuma bayan an ce maka da kaza da kaza da kaza wajibi ne, sai ce maka amma fa musamman Kaza.
kaza.
To kaga yana da me?
Yana da muhimmanci sosai.
Yana da mahimmanci. To irin wannan kaga mace tanazzalu mala'ikatu ruhu fiha, kaga mala'ika Jibril yana cikin mala'iku, amma sai aka ƙara keɓantar da shi, Aka ƙara ɗaga darajarsa.
Fiha. Aka ƙara ɗaga darajarsa.
So da haka sallar asuba tana da muhimmanci a tsarin addinin musulunci, kuma musulunci ya ba ta kulawa. Nassoshi na Alƙur'ani da yawa da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun nuna mana yadda mahimmancin sallar asuba yake da kuma tasirinsa. Allah maɗaukakin sarki yana cewa aqimus salah liduluki shamsi ila gasaqil laili wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Kaga a nan cikin wannan ayar idan muka duba za mu ga ana magana ne akan a tsayi da salloli salawatul khamsu ɗin guda biyar gaba ɗayansu, tun da kan azhar, la'asar, maghrib, isha da kuma me?
Ta asuba.
Asuba. Amma sai Allah ya ce wa qur'an al-fajri. Qur'an al-fajr ita ce salatu subh din.
Sosai.
Malamai sun ce an ambace ta da qur'an ne a nan, wasu sun ce saboda yawan dogon karatu da ake a cikinta, wasu kuma sun ce saboda mala'ikun dare suna haɗuwa da mala'ikun rana gurin rubuta sunayen waɗanda suka halarci me? Wannan sallah ta me? Ta Asuba.
Ta asuba.
Kamar suna ɗaukar wane ne ya halarci me? Wannan sallar, wane ne bai zo ba. Kaga za su rubuta su miƙa zuwa ga me? Ga mahalicci.
Sosai.
To kaga wannan ayat tana nuna mana kenan ashe ba ɗan adam ɗin da zai so a ce an ɗauki wani attendance ko wani sunaye da za a miƙa wa mahalicci, a ce kai sanda ake rabon wannan a sunaye ko ake miƙa su kana can me? Kana kwance, baka muhimmanta ka tashi ka gana da me? Ka gana da Ubangijinka ba.
Da Ubangiji.
To kaga ashe kenan iya wannan ayar in muka kalla za mu ga cewa ta riga ta fitar mana da cewa muhimmancin me? Sallar asubahi a cikin jama'a ko a kan lokacinta ko a cikin masallaci.
Sallar asuba.
Sannan wata ta Alƙur'ani ta ƙara gaya mana cewa fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Kaga nan qabla tulu'i shams ita ce salatu subhi, qabla ghurubiha ta kuma salatul me? Salatul asr, tunda ita ake kafin faduwar rana. Wannan kuma asuba ana yin ta kafin me? Kafin a fitowar rana, qabla tulu'i shamsi, kaga salatul fajr kenan. Wa qabla ghurubiha ta kuma ta zamo me? Salatul asr ko?
Bayan dare kenan.
Yawwa. Sannan a wata aya ƙara cewa fasubhanallazi, fasubhana, Allah maɗaukaki sai yake cewa fasubhana ko hina tumsuna menene wa hina tusbihuna. Na manta farkon aya, cewa ku zamo masu ambatan Allah hina tumsuna, sa'ilin da kuka yammaita, wa hina tusbihun. To hina tusbihuna ɗin nan shi ma shine sallar me?
Asuba.
Sallar asubahi. Wannan kuma hina tumsuna malamai sun ce al-maghrib wal isha. Dan haka suka ce kenan ambatan Allah da tsayar da sallar asuba da tashi lokacinta da kula da tsakanin magariba da isha ashe abu ne mai albarka ga ɗan adam musulmi. Kuma duk wani abu da yake so ya cimma ma a gurin Allah ko yake nema, in ya riƙe wa'annan lokutan to zai ga ya samu mai mafita a cikin wannan al'amura nasa.
Ya samu mafita.
To kaga duka wa'annan ayoyin suna nuna mana me? Mahimmanci na me? Na sallar asuba. Sannan kuma dama Shi aiki irin wannan na ibada za ka same shi yana ɗauke da nauyi, tunda gwargwadon imanin mutum da Allah, gwargwadon yadda zai bi me yadda zai bi mahaliccinsa.
Yanda zai bi Allah.
Ita kuma zuciya dama ba ta zama kawai a ce zuciyarka ba imani ba kafirci. Dole sai dai a samu guda ɗaya, ko dai imani ya cika ta ko kuma me, kafirci ya cika ta.
ko kuma akasin haka.
Ba za a samu ba a ce kawai ba la iman wala kufur. Yanzu ko duniya in wasu tafi, wasu ne me suke zuwa, ba bata haraban kawai, an gane?
Wasu ne za su
To shi abu ko dai ka gina abu ya ginu ko ya rusu. Haka nan ko dai ka zama muminan ko ka zama me kafira, sai an yi ɗaya.
Dole dai cikin biyu sai an samu ɗaya.
To shi isa gwargwadon imanin mutum da Allah da yadda da shi da abin da ya da cewa Allah ya wajabta masa, gwargwadon yadda yake himma gurin ba da me.
Na'am.
Shi isa ita sallah asuba tana da nauyi, kuma aka siffanta wanda take wa nauyin munafukai ne.
Gudunmawa.
Tana da nauyi da ita da sallar isha'i. Galiban athqal alal munafiqin, ba kowa ne yake iya ba da sallar isha'i da sallar me, da sallar asuba ba.
Da asuba.
To kuma ba da sallar asuba din yana nuna ƙarfin imanin mutum, rashin kuma yinta yana nuna raunin me, To shi kuma inda matsalar take, duk sa'ilin da imanin ɗan adam yake rauni, to akwai fargaba, saboda za a iya me, za a iya rasa shi gaba ɗaya.
Raunin imaninsa. Na'am. Gaskiya.
Saboda shi imani ya zidu wa yankus, yana ƙaruwa, yana me, yana raguwa.
Sosai sosai. Yana raguwa.
Kamar wayan da kake amfani da su ne ko kowa yake amfani da su, in suka yi ƙasa baka saka caji ba, kaga kullum me, cajin ƙasa yake sai ta mutu.
Kashe mutuwa za ta yi kuma cajin
Amma yayi ƙasa kana cajawa, kana caja ta hanyar bin Allah da sauke farillai da sauke wajibai da kuma yi wa Allah abin da yake so a lokacin da me, a lokacin da yake so.
yake so.
Isa akan ce Allah yana da ibadar rana da baya karɓarta da daddare, yana da ibadar dare kuma da baya karɓarta me, da rana.
Da rana.
Inna salata kana alal mu'minina kitaban me, mawquta. So da haka lallai wannan hadisai da shauran ayoyi suna nuna mana muhimmancin me, muhimmancin lura da wa'annan salloli, musamman sallar asubahi kamar da aka yi takhsisin ta ba'da me, ba'da ta'mim, da cewa kuma ta ne wanda imanin su ya rauni nauyi.
Sosai.
To duk wanda kaga yana ba da ita, to hakika Allah ya taimaka masa, kuma wannan mutum ya ƙara jaddada me, imaninsa da Allah, da cewa shi bawa ne na Allah kuma yana jiran umarnin mahalicci ne.
Imani. Sosai.
Kuma dama wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. To kaga sallah tana cikin nau'i na me, na ibada.
Na ibada.
To wajibin musulmi ne ya tsaya ya ba da ita a yanda Allah yake so, a lokacin da yake so, a kuma ita a gurin da ake so a ga cewa an ba da ita, matuƙar ba da wata larura ba.
Na'am. To malam, akan sami wasu daga ciki musamman magidanta, daga matar har mijin sai a rasa gane wanda zai tashi wani. A tarihi ya za a bayyana yadda magabatanmu suka gudanar? Iyayen ne mata, daga ɓangaren mata ne suke tashin wato mazajen, ko mazajen ne suke tashin matan domin su je sallar asuba?
To in aka duba daga tsarin magabata ko tsarin koyarwa na shari'a, ai shi duk wanda yake namiji a gida, mas'uliyar gida tana me, tana hannunsa.
Tana hannunsa sosai.
Arjalu qawwamun. Inda an ce wannan usara ce, gida ne, to wanda yake jagoranta duk mas'uliyar gidan me, tana hannunsa.
Ala nisa'i.
Yanzu misali idan mace aka aura ma, sai a ce mata da cinta da shanta da tarbiyyarta da iliminta da kaza yana me, so da in addinin ta ma ya koma baya akan wanda ta zo maka da shi gida, laifinka ne.
Yana wuya. Sosai.
In tana da wani abu na ilimi, ka bari wannan ilimin nata na bin Allah me yayi baya, to ai ka halakar da ita.
Ya kubuce.
Wajibinka ne in baka ƙara mata wani abu akan abin ta zo da shi ba, to kar a samu tasahuli kuma a ce ta rasar da me. So da shi kullum namiji ƙa'imi ne a gidansa.
Ta rasa wani abu.
Amma me yasa akan yi aure? Ai hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Inda mijin ya gaza shine amfanin ka samu mace mai ilimi, mai karatun, wacce aka raya ta ita ma tana cikin sallar da bin ibadar da kaza, to zaga ana rige dige, kowa yana ƙoƙarin me, ya mutaba'ar lokaci.
Sai ta dawo da mutum kan hanya. Sosai.
In wannan ya gafala, wannan zai me, zai zakarar da wani.
Zai ɗauka
Amma dai namiji shine ƙa'imi, amma baya nuna cewa mace ba ta da hannu a cikin me, ta ba da gudunmawa, ko in an samu gafala ta farkar da miji ko yaran gida ko kuma wanda suke suna da alaka da wannan guri da ake rayuwa.
wajen gyara.
Saboda ka haƙƙi ne na kowa. Amma dai abin tambaya na farko shine magidanci ya kula da cewa lallai ko an fusa kuma ahlikum nara, Allah ya ce.
Nara. Na'am.
Wutan nan kuma za a ce wa quda hannasu me, wal hijara.
Walija.
Ita wuta makamashinta abu biyu ne, an gane? Mutane ne da kuma me, alhijar. To ba za ka so a ce danginka ko mata ko ɗa ko kaza ya zama cikin makamashi me.
Sosai. Wani ya shiga ciki.
To za ka ce ka tseratar da su ta wace hanya?
Gaskiya.
Ta hanyar nabbahar da su, ko ku yi kaza ku bar kaza, nan bin Allah ne, nan saba masa ne, wannan wajibi ne ga lokacinsa, wannan haramun ne a guje masa, wannan kaza.
Na'am.
To kaga wannan me, mas'uliya ce da ya kamata idan mutum bai wannan ba ya bari iyalinsa suka fada wani abu na halaka, to shi ma zai riski me,
Sosai.
Zai riski sosai sosai.
Uƙubar sakamakon wannan. Ba ma ka tsaya ka kwatanta ka yi abin da Allah ya ce ka sauke nauyinka, to kaga Allah ya shaida cewa me ka yi abin da ya dace. Dama kullukum ra'in wa kullukum mas'uluna an ra'iyati.
Masu kallo da sauraron mu, kada dai ku sha'afa, kuna tare da shirin daren Juma'a a wannan rana tare da ni Safiyanu Haruna Kutama daga nan gidan rediyo da talabijin na Mahasa akan mita 92.3 zangon FM, wanda kuma za ku iya samu akan StarTime akan lamba 170. Muna tattaunawa da Malam Awaisu Ashiru, wato daga nan jihar Kano, malami a ɓangaren addinin Musulunci. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu. To barkanmu da dawowa daga nan Mahasa Rediyo da Talabijin a cikin shirin daren Juma'a tare da ni Safiyanu Haruna Kutama, wanda muke tattaunawa da Malam Ashiru, wato Malam Awaisu Ashiru Suleiman, malamin addinin Musulunci a nan jihar Kano. A karmakallawa, mun je hutun takaitaccen lokaci, wanda a daidai wannan lokaci ko muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Akan samu matasa za ka ga ba sa damuwa da su je su raya masallaci lokacin sallar asuba, sai an ce an wato watan azumi ya zo. Da watan azumin ya zo kuma sai ka ga gaba ɗaya matasan nan sun janye jiki. Ya ake kallon irin wannan yanayi nan gaba idan aka ɗore a haka?
To fargabar shine idan muka ɗauki khairul quruni ƙarni, idan an ce zamanin jiya ya fi ne nagarta, haka ne, tunda manzo Allah sallallahu ya faɗa mana wanda suka rayu da manzon Allah su ne mafi ƙololuwa gurin bin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Summa allazina me yalunahum, summa allazina yalunahum. To yanzu muka kalli rayuwar mu yau, sai a ce maka to wanda za su zo gobe kuma ba su kai nagartan mu ba, to ya muke kaddara su?
Ya za su kasance? Gaskiya dai.
Kaga akwai damuwa.
Sosai.
To a ina matsalar take? Tun daga tushe ne. Ya za ka gina gidan? Wa za ka aura? Me manufar auren? Me kake so ka samar? Wani haƙoƙi ne kan ɗan da Allah zai baka ko ƴaƴan da Allah zai baka? In ka same su, akwai haƙoƙinsu me a kanka, ka sauke musu. To kaga daga cikin haƙoƙinsu shine gina musu rai, tarbiyya ruhiyya, a koya musu sallan nan. Manzo Allah ya ce ku fara jarraba su tun suna shekara nawa?
7.
7. In suka kai 10 ba sa yi, ka ɗan fara ɗan tsawatarwa, amma dai ba duka ko tsawatarwa da za ta me za ta halakar da yaro ba.
A buge su, a yi hukunci da za ta raunata ba.
Saboda idan ya wuce wannan shekarun sallar ba ta gina a zuciyarsa ba, to fa ya tafi kenan, ba zai dawo ba, ko mace ko namiji, duk yanda aka yi ba zai dawo ba in dai ya haura wannan.
Gaskiya ne. Duk yanda aka yi.
In ka ji manzo Allah ya ba da mafita, to masala kawai me ka kwatanta ta, amma aka saba wannan za a ga ba daidai ba.
A bi, gaskiya ne.
To me yake haifar da wannan? Daga tushe ne. Ko me ɗan adam zai a matsayinsa na musulmi, ka yi shi da manufa. Manufa, auren ya zamo da manufa, ‘ya'yan su zamo da manufa, tarbiyyar ta zamo me da manufa. Ai kana yi ne don ka gina wanda za su taimaki addinin Annabi, su ba da gudunmawa akan musulunci. Kar ka zo ka haifar wa al'umma 'ya'yan da za su zamo mai barazana a kawunansu, ga jama'arsu, ga al'ummarsu, ga addininsu.
Gaskiya ne.
To kaga idan aka gina ɗa cikin tarbiyya, aka ɗora shi tun da kan tadarruj ɗin nan, yana kaza, an koya mar kaza, ya koyi kaza, ya koyi kaza, me ake sa rai? Kafin ya zamo baligi wannan aikin ya riga me ya gama bin jikinsa.
Ya bi jikinsa.
Suna ko magabatansa suna raye ko ba sa raye, ko suna tare da shi ko ba sa tare, zai ɗore akan me?
Akan wannan bigire ɗin
Akan wannan ibadar. To duk wanda ka tsince shi a wancan yanayin da kake faɗa, to magana ta Allah, wancan asasin ne me shi aka rasa.
zai sauka daga layi.
In dai an gina ɗa tun daga matakin farko, ya samu tarbiyya daga gurin iyaye, a sa shi makaranta, an koya mar, an mar nasiha, an mar irshadi, sanda bai ba an ɗan ladabtar da shi, ya gana ashe rashin kaza ma zai sa rasa kaza. Ai daga nan kake nuna ɗa muhimmancin abu. Amma in dai duk abin da ya ce shikenan je ka, ai ƙuruciya ce, ai kaza ne, to kana ba shi lasisin cewa duk abin da ya mame ya halatta.
Da matsala. Daidai ne.
To kaga zai taso bai san Allah ba, bai san sallar ba, bata zama jikinsa ba, ba ma zai bata muhimmanci a cikin me, a cikin rayuwarsa ba.
Bari har a ce zai tashi ya fita sallah asuba ba da
Bari har tashi. To kuma laifin nawa ya ƙarshe? Na iyayen ne. Kaga sun yi tasahuli gurin me, gurin wancan aikin.
sosai.
Su dangi da 'ya'ya da mata amana ne, ba kawai aure ake kawai ido rufe ba, akwai ƙa'idojin kowane abu. Ya kamata kowane ɗan adam ya san abin da yake kansa da abin da yake kan wani nasa. Wannan shi zai sa rayuwa ta zamo mai ta tafi daidai. Abu na biyu, tunda an rasa waccan gabar, sai muka haɗu da abu da ake kiransa gazawul fikiri, wanda shi yake taɓa mu. Idan ka kalli masallatan da ake magana cewa yanzu an bar me salloli, ai akwai masallatan a gefunan masallatan.
Sosai.
To kawai ka kalli ayyukan da suke, Shi zai alamta mana an mana gazawul fikiri.
Na'am.
Mana an yaƙi tunanin me?
Tunaninmu.
Tunanin al'ummarmu. Kuma da kanmu muka siyo makaman da za mu halaka me?
Da kanmu.
Da kawunan namu. Idan kana da samari 10, 20, 30, za ka kowa da wayarsa.
Sosai.
Yana ta Yana ta himmatuwa da ita.
Kuma sai a raba dare.
Ko ba haka ba ne ba?
Sosai.
Sa wani yake cewa hajarnal masahifa waltazamnal hawatifa. Mun kaura cewa alqur'ani. Yanzu wani sai awa 5 akan wayarsa, bai tashi ya sallar ba, bai karanta shafi ɗaya cikin me wayar ba.
Gaskiya. Wani ma sai ya raba dare ta dalilin haka sai rasa sallah asuba.
A nan zai sallar asubahin. Ai dama daga cikin sababban ma da suke hana samun sallar asuban, kaga ko ka same su akan lokaci ne annawmul mubakkir, ka samu bacci da me da wuri.
Sosai. Isasshe.
Sannan al'azmu wan niyya, in ka kwanta da niyyar kana so ka tashi ka bauta Allah, to Allah zai taimake ka.
Sosai.
Amma kwanta ka ni fa na gaji dama gaskiya sai abin da hali, to shikenan gwargwadon yanda ka saba niyya a zuciyarka, gwargwadon gudunmuwar da zaka samu.
Haka za ta yi tasiri.
Sannan almunabba, zaka iya sa wani abu na alam da zai dinga me taimaka maka.
Tashinka.
Duk malama sun kawo wannan. Kuma zaka sa shi, kakka sa shi kusa da kai, ka sa shi nesa da kai. Tun da a kusa da kai yake da ya motsa zaka iya me kashewa.
Kashewa.
Amma yana nesa da kai kaga sai ka farka ne ka miƙe dan ka je me, to ai daga nan ka haƙi shaidani ka miƙe.
Ka ɗauko.
A wani ma da Allah malam na kai kullun kana abu da Allah kullun ka dinga bugun waya ƙarfe 4:30, da Allah ka dinga min wannan taimakon kullun, sai me duk wata wasila za ta taimaka maka gurin samun abin ka riƙe ta.
Gaskiya ne kam. Na'am. Sai ya kira.
To in dai ka riƙa za ga Allah me ya ba gudunmawa.
Ya taɓa
Amma ka kwanta babu niyya, ka raba dare, an gane, baka sa wani abu da zai me tambihi ɗinka ba, baka nemi musa'ada daga wani, to kaga daga ranka ma ka nuna cewa baka damu ka ba da me wannan sallah a cikin me yawa.
zai taimake ka. Gudunmawa sallah akan lokaci ba.
Amma dai ka riƙe wannan wasail ɗin guda uku zuwa huɗu, za ga a cikin su Allah zai baka gudunmawa ka dinga riskan me, ka dinga riskan wannan ibada a cikin lokacinta.
Lokaci.
Kuma kai kanka zaka ji a ranka ka fi jin daɗi, ka fi gamsuwa da cewa me kai bawan Allah ne.
Gaskiya.
Amma ka zo ba kunyar Allah, rana ta ƙwallare 8, 9, kuma mutum hankalinsa kwance ba ya jin komai a rayuwarsa.
Ƙarfe 9, 8.
Wannan akwai rauni na imani.
Gaskiya sosai.
Wala da'afun ne fil iman.
Wani ma idan ba a kulle masallacin unguwarsa ba malam, masallacin zai zo kai tsaye.
Haka zai shiga ito. Ai misali tunda bai ji kunyar mahalicci ba, to ina kuma ga kunyar dan adam.
Gaskiya. In an yi magana sai ya ce walha yake.
To shi Allah ya san me yake ai.
A zuciyarsa Allah ne kaɗai ya san abin da ya ƙudirce wace sallah yake.
To ka gani saboda haka ita alamar sallah alama ce ta imani, ta ruhin dan adam, kuma tana daga cikin sha'air na Islam.
Gaskiya.
Cewa a ga musulmi ya himmata gurin me, gurin sauke abin da Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya wajabta masa don ya haɗu da Allah lafiya kuma ya rayuwar lafiya.
Wurin aiwatar da ita. Na'am. To malam, a ƙarshe na ga lokacin namu yana tafiya. Wane kira ake da shi ga al'ummar musulmi domin ganin sun ba da himma wurin wato ba da gudunmawa sosai ko kuma wurin tsayawa tsayin daka akan sun gudanar da sallar asuba akan lokaci kuma a cikin jam'i? Ba wai mutum ya tashi kawai idan yana da aure yana da gida, lokacin sallah yana ji ana kiran sallah ya ce zai alwala ya shimfiɗa dadduma ya sallah a falonsa ya koma bacci ba.
Wani makashin yana da dokar da ba za a tashe shi ba sai sanda ya tashi daga baccinsa.
Sosai.
Shi ɗan adam gini ne na Allah.
Na'am.
Kamar na ga darasinmu na baya mun yi bayani akan wannan.
Sosai.
To idan an ce wannan gurin kai ka mallake shi, kai ka gina shi, ai kai kake da ikon tasarifi da shi a lokacin da me da ka ga dama.
A lokacin da ka ga dama sosai.
To haka ɗan adam ya kamata ya kaddara. Zuba ka akai, zuba na akai, Allah ne ya ajiye ka a haka. Sai kuma ya sanya maka wasu me ka'idoji. Kai ba kai kanka ba, ba biya kai aka yi ka ba, kudura ce da nufi na Ubangiji ya ka. To sai ce maka ga sharaɗai na, ga ka'idoji na, ga abin da za a yi min, ga abin da me.
Ga dokoki na.
To idan mai dan adam zai zama mai bijirewa cikin abin da dan wannan abin ma me aka halicce ka.
Aka halicce shi a duniya.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa a wani hadisin, duk mutumin da ya samu sallar asuba a cikin jam'i a lokaci, yana cikin fizin matillahi, yana cikin wani alkawari na Ubangiji da kuma kiyayewar Allah. Sai ce in ya rayu zai rayu cikin arziki da farin ciki. Misali in ka samu asuba, to daga nan har yamma kana cikin kulawar Allah. In ka rayu har yamman, to kana cikin alkhairi.
Wannan wata falala ce kenan babba.
Wace falala ce. Sai ma ce in ya mutu kuma, to fi zimmatillahi, ma'ana ya mutu yana me ɗabbaka me ya riga ya gabatar da abin da Allah Maɗaukakin sarki me yake so.
Yake so sosai.
To kaga kenan wanda bai samu asubar ba, kaga shi laysa fi zimmatillahi kenan, baya cikin zimma ta me alƙawari na Allah da kuma kiyayewa ta me ta Ubangiji.
Sosai.
Kaga zai rayu cikin damuwa. Sannan in ya mutu kuma ya mutu kenan dama bai sauke wani nauyi me na mahalicci ba.
Na mahaliccinsa ba.
To kuma baka san daga wannan asubar zaka riski wata inda lissafin yake kenan.
Gaskiya dai.
Saboda kaga wajibi ne dan adam ya zamo cewa ya gane shi abin halitta ne, kuma an halicce shi ne don wannan me ibada.
Ibada.
Kuma Ubangiji bai mana takalifi cikin ibada. Mun san asalin yadda Shari'a ta kawo sallar da yadda aka dinga neman tahfifi har ta zamo me guda biyar ɗin nan. Ba ta da nauyi, ba ta fi ƙarfin ɗan adam ba tun tana 50 ta dawo me guda biyar.
Tun tana 50.
Ragowar lokuta kuma ka tafi ka nemi arziki na rayuwa da shauran mu'amala naka da wane ne. To ya kamata ɗan adam ya dinga ba da sallar nan cikin karsashi, cikin daɗin rai, ya kuma dinga yin ta cikin me lokacin da Allah maɗaukakin sarki yake so. Wannan shine zai sa ɗan adam ya rayu cikin ni'ima, ya kuma rabu da duniya lafiya, ya haɗu da kuma Allah maɗaukakin sarki lafiya ba tare da an samu wata mashaka ba.
To malam, muna matuƙar godiya da amsa gayyatar mu da aka yi a cikin shirin daren Juma'a.
Insha Allah.
Masu kallo da sauraron mu, duka duka daga nan muka kawo ƙarshen shirin namu na daren Juma'a a wannan makon tare da ni Safiya Haruna Kutama, wanda muka tattauna da Malam Awaisu Ashir Suleiman, malamin addinin Musulunci a nan jihar Kano, wanda kun ji yadda muka tattauna da shi akan mahimmanci da samun sallar asuba akan jam'i. Da fatan Allah ya sa mu yi amfani da abubuwan da muka ji, kuma Allah ya taimake mu ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka. Safiyanu Haruna Kutama nake cewa mu huta lafiya, sai Allah ya kai mu wani makon. Bisalam.